أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa. Zan gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka ko kwas na karatun yaranku ko sana'o'i da garurukan arziki. Kamar yadda muka sani, a baya mun yi bayani akan wannan littafi da muka sa na Jami'u Sagir, kuma daman muna yin bayani ne akan littattafan da ya danganci ilimin hisabi da rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Sai muka ga to ya kamata a ce mu fito da mu kawo muku littafi wanda yake a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za su amfanar da mu. To ita wannan littafi na Jami'u Sagir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shawarwari a cikinta da kuma faɗakarwa da wa'azantarwa dai da kuma fa'idoji wanda insha Allah idan mun yi aiki da su za mu samu alkhairi mai ɗumbin yawa a rayuwarmu. To mun ɗauko a baya, mun ɗauko, mun yi kashi na ɗaya, mun yi kashi na biyu, mun yi kashi na uku. To yau za mu tashi a kashi na huɗu. Yau za mu tashi a kashi na huɗu a kan hadisi na 13. A wannan hadisi da za mu tashi a kansa, an karɓo shi ne daga wato Ibnu Mas'ud, an karɓo shi ne an Ibnu Mas'ud, wato wannan hadisi ne sahihun, wato Nisa'i ya rawaito shi, Nisa'i ne ya rawaito wannan hadis wato daga Ibnu Mas'ud, kuma hadisi ne sahihi. Duk abin da aka ce hadisi sahihi, to wannan an karɓo shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Akwai hadisin da yake wanda yake da'ifi, akwai kuma wanda yake marfu'i. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akilu riba wa mukiluhu wa katibuhu wa shahiduhu idza amalu zalika na wal washamata wal mawshumatu min husni wala bis sadaqati wal murtaddu a arabiyan ba'da al hijrati mal'un, na'am, mal'ununa ala lisan Muhammadin yawmal qiyamati. Yace akilin riba, ya ce duk mai cin riba, wa mukiluhu, da wanda aka ciyar da shi riba ɗin, da wanda ke cin riba, da wanda ake ci da shi riba ɗin, wa katibuhu, da wanda yake rubuta riban, kamar za a abu wanda ya danganci riba, wanda zai wakilta rubutun riba ɗin, aikata riba ɗin. Duk ga su dai hanyoyi na riba kun sassan su kala-kala da ake yi. To wa shahidu, da kuma wanda wato wa shahidu, da kuma wanda yake wato yaka wato da wanda yaka yi shaida akan aikata riba, yaka yi shaida akan yin riba, inda wani zai rubuta, wani kuma zai shaida an rubuta, wanda da lallai an yi riban yana wajen kuma da shi aka aikata. Ya to iza alimu zalika, to idan sun san haka da gangan suka aikata wannan riba ɗin, to shine ya ce walwashi matu, da kuma wacce take tsaga fuska, wal mawshumatu, da kuma wanda ake tsaga mata ɗin, lil husni, wato don ta kyau. Ta yi haka ne wato don kyau da kwalliya da suke yi.
To wala sadaqati, da mai jinkirin ba da zakka. Akwai wanda zaka ga ayi ayi ya ba da zakkan ya ki ba da, ayi ayi yana ganin kamar asara ne ba da zakkan. Kuma dududu zai ga musulunci ya zo mana da sauƙi, abin babu takuri. Idan abin da zaka cire ka ba da a dukiyar na kwata-kwata bai da yawa, to sai ka ga amma wasu kwata-kwata su ba da zakkan sun ƙi. Akwai wanda ma ba ma sa badawan, akwai masu jinkirin ba da, akwai wanda ma zakkan ba sa badawa. Irin sa ne sai ga Allah shi kyauta, bala'i na ta kutta ma dukiya ko gobara ko wani abu daban. Eh, rashin ba da zakka babban masifa ce ga dukiya, yana lalata dukiya sosai. Sai ka ga asara ta hau kan dukiyar mutum, wanda sai ka kai da ka ba da abu ɗaya sai ta ja maka asaran abin da yake guda 100 ko miliyan ma in ba a yi da gaske ba. To wal murtaddu a arabiyan ba'd hijrati, da kuma wanda ya kai ridda bayan hijira. Wato nan ba wai ridda, ba riddan da kuka sani ake nufi ba. A nan wanda ya ridda bayan hijira, wanda bayan an yi hijira da shi sai ya ka koma ƙauyensu, ya gudu ya koma ƙauyensu, to shi ake nufi. To dukkan wa'innan mutane da muka kawo mal'una mal'ununa, wato ababen la'anta ne, wato abin da ake nufi ababen la'anta, wato wanda suke su ne abin nisantawa ga rahaman Ubangiji. Duk wanda suka aikata wannan abu ala lisani sayyidina Muhammadu, wato wannan faɗi ne a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ka faɗa haka, ya ce to abun nisantarwa ne ga rahaman Allah yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. A sai hadisi na 15. Shi hadisi na 15 an karɓo shi ne wato daga Ibn, wato daga Ibn Sa'ad wa Abi Ala fi musnadihi wa Ibn Hibbana fi sahihu. Wato an karɓo shi, ya kuma karɓo shi wato daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na akulu kama ya akulul abdu, ya ce ina cin abinci kamar da bawa yake ci, wa ajlisu kama ajlisul abd, ina zama kamar yadda bawa yake zama. Ku dai duba daraja da girma da buwaya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake an yi da ba Allah subhanahu wata'ala ya ce laula kama khalaqatud duniya wa ma fiha, ya ce da ba don kai ba da ban halicci duniya da abin da ke cikin ta ba. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka ga haka yake tawali'u. Eh, abin da yake bawa zai yi ko wanda yake ana ganin cewa ba wani ba ne, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yana yin wannan abun saboda kai ya ga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ƙaramin yaro ne ya gayyace shi waje sai ya je. Eh, yana girmama kowa da kowa, ba shi da girman kai. A saboda haka kuma duk wanda Allah ba shi wata dama da girma da wata dama yake girman kai, yake taka jama'a yadda yake so, yana ganin wannan abun wayansa ne, ɗaukakan da dabaransa ne, to sai an waye gari ya zama ƙasƙantacce. Saboda wannan ba hali bace, ba hali ba ne ta shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita tawalu'u da kuma girmama mutane da ganin darajar mutane, wannan abu ne da ke kawo ɗaukaka. Ya zama da kowa kana ganin darajarsa da kimansa. In kana da wani abu ne na abun hannu, ka jawo mutane su ci arziki, ka dinga taimakon al'umma, saboda kowane mutum yana da irin bayan da Allah mai. Da yawa duk mai jawo mutane a jiki ya taimake su, sai ka samu baya ƙasa, saboda a cikin mutanen da yake jawowa sai sun zama mai shi ma madogara wata rana.
Da yawa za ka taimaki mutum, wata rana ka ga ya dawo shi ne mai taimakonka. Ko da a ce ka taimake shi ne da dukiya, sai wata ran ya zama wani abu, ko da dukiyanka bai ƙare ba, ƙila ƙarfinka wata ran ya ƙare, ko kuma ƙila ga ka da dukiya amma shi kuma Allah ba shi wata baiwa wanda yake dole sai da shi za a dawo. Duka yana faruwa. Wani kuma ka ga dukiyar naka ta ƙare, shi kuma Allah ya ba shi ya ɗaga shi. To kaga dukkan irinsa yana faruwa. Sannan kuma ya ce wa ajlisu kama ajlisul ab, ya ce ina zama kamar yadda bawa yake zama. Saboda haka duk matsayin da kaka kai, kaka dinga kyaman al'umma, a dinga jawo mutane a jiki, kar kuma ka ce kai ka fi ƙarfin kai kaza ko ka fi ƙarfin a maka kaza. To duk abin da aka maka, musamman abin da yake za ka iya, yana da kyau duk abin da aka maka ka yafe. Eh, duk abin da in ma zaluntan ka ai ka yi haƙuri, to kana nan Allah zai saka maka. Eh, abin da ka ga ba za ka iya haƙuri ba, to shikenan sai ka san yadda za ka yi, amma dai haƙuri shi ya fi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa in aqabtum fa aqimu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahu khairul lakum, khairul lisabirin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi na 15 kuma, shi sai hadisi na 15, shi kuma wannan hadisin an karɓo shi ne daga Anas, wato daga wato Anas, wato Littabarani, wato fi ausadi an Ibn Abbas an Ibn Anas. Wato shi kuma wannan hadisin ba'ifun, shi kuma hadisi ne ba'ifi. Wato duk hadisin da aka ce ba'ifun, wato ba'ifi ne, wato ba wai yana nufin cewa hadisin ba ingantacce ba ne. Hadisi ne wanda yake wanda an sa hadisin a wajensa, ta iya yiwuwa yana da mutane su a magabata suna ganin yana da raunin hadda ne, ko kuma ƙila yana wani abu wanda ya saɓa ma ƙa'ida, kamar ko a gan shi yana fitsari a tsaye ko cin abinci a hanya, ko dai wasu abubuwa wanda yake ba wanda yake bai cancanci a ce an ansa hadisi ta an ansa wani saƙo ta wajensa ba. Wanda dai ana da dai wani, akwai dai wani rauni a tattare da shi. To shi sa sai zamana wannan ba a sai kaga kaman ga dai abun an anshe shi, amma kuma ana ganin akwai rauni a tattare da wanda ya kawo wannan saƙo, wannan shi sahabi ko kuma wani wanda aka ansa wannan hadisi a wajensa. Amma ba wai yana nufin cewa ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi yake ba. Idan aka faɗi hadisi da ifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato alu Muhammadin, wato iyalan gidan Annabi, kullun taqiyun, wato dukkan su tsarkaka ne. Kullun taqiyun, dukkan su tsarkaka ne. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, an tambaye shi ne su waye iyalan gidansa. To shine ya ce to kullun taqiyun, waye shine ya ce kullu taqiyyin, kullu taqiyyin, ya ce dukkan wani wanda yake tsarkakakke shine ahalin gidana. Wato dukkan mai imani kenan. Dukkan mai imani da kuma duk mai bin abin da Allah ya ce yana yi, mai gujewa abin da Allah ya hana da Annabi, to su ne ahalin gidan Annabi. Amma duk wanda baya gujewa abin da Allah da Annabi suka hana, to shi ba ahalin gidan Annabi ba ne. Su ahalin gidan Annabi dukkan wanda yake bin Allah, yake tsoron Allah, yake aiki da kyakkyawa, yake hani da mummuna. Sai hadisi na 15, sai hadisi na 16. Shi kuma wannan hadisi an rawaito shi ne wato daga Kadibu fi riwayatu wato Malik, fi riwayatu Malik an Anas.
Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahlul qur'ani ahlul lahi. Yace ahalan alqur'ani, ya ce ma'abota karanta alqur'ani wato su ne wato mutanen Allah. Saboda haka duk wata ɗaukaka da daraja da baiwa ana samun ta ne ta hanyar Ƙur'ani. Yanzu ko kasuwanni ne ka tafi, duk wata kasuwa da ta tumbatsa a ko ina ne, in dai kasuwa ce tamu ta musulmai, ko kuma wanda yake in dai da musulmai a ciki, to da za ka bibiya sai ka samu ma'abota makaranta ƙur'ani su ne shugabannin wannan, su ne masu jari a wannan kasuwa. Ko da ka sani ko baka sani ba, sai ka ji ana labarin mutum tun ba wajen kasuwanci. Idan ka bibiya sai ka ga masanin ƙur'ani ne tun yana yaro an samu ƙur'ani, ko kuma ka samu babansa masanin ƙur'ani ne, ko kuma ka samu iyayensa kadiman ƙur'ani ne, sun tasa ƙur'ani da hidima. Duk wani waje, duk wani gida da zaka ga attajiransu sun daɗe cikin daula, to da zaka bibiya zaka samu suna ma ƙur'ani hidima. Kuma duk wata, ko a ɓangaren boko ne, da za ka samu duk wanda kaka ga abokan sun gagara, ko a malamanmu ne nan wanda za ka samu sun sanu sosai, sun fi kowa sanuwa, da malamanmu, musamman malamanmu na wannan lokuta, musamman malamanmu na wannan zamanin, na wannan lokuta da muke ciki, wanda za ka samu sun fi kowa sanuwa, sun fi kowa ɗaukaka a kowane ɓangare, imma izalan, imma ɗariƙan, imma ina ne dai, za ka samu masana ƙur'ani ne. Ko da bokon ta tsuma su, sai ka samu masana ƙur'ani ne sosai, imma tun daga cikin 'yan bokon har zuwa shehannan, saboda wannan haske da ɗaukaka na ƙur'ani. Kuma wannan ƙur'ani, in ka riƙe ƙur'ani, babu abin da ba zai maka ba a duniya. Wallahi silan ƙur'ani in ka riƙe, saboda shi ko yaro ne aka fara sa shi a makarantar ƙur'ani, ya san ƙur'ani, a zo a sa shi a na zamani, sai ka ga ya keta yara da yawa a cikin boko. Saboda menene? Ita wajen zaman ita karatun ƙur'ani, a yaron da aka sabar mai da haddan ƙur'ani, to fa idan shiga karatun bokon, hadda zai dinga karatun bokon. Saboda menene? An koyar da shi yin hadda, ba a koyar da shi ya ɗauka littafi kawai ya gani ya aje ba. To duk littafin da ya sa a gaba, duk karatun da an musu ƙoƙari zai zo ya hadda. Saboda menene? An hore shi da haddan karatu. To sai ka ga ya zama gwani. Kuma ga wannan haske na ƙur'ani da take ƙara haskaka mai ƙwaƙwalwa. Kuma ko yaro ne ka sa shi a makarantar allo, duk allon da ya haddace, a wanke allon. Idan a wanke wannan, duk adadin abin da aka wanke, sai an wato sai an wanke maka kai ma zunubanka. Kuma duk abin da yaron ka ya karanta, duk lada, duk abin da yaron ka ya karanta na harafi ɗayan nan, kana da lada a ciki. To saboda haka yana da muhimmanci wato mu san mu nema ilimin Ƙur'ani, saboda yana da muhimmanci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wato khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allamahu, ya ce mafi alkhairin ku wanda ya san alqur'ani, wato kuma ya sanar da shi. To kai ma idan ka sani kuma ka sanar da wasu. To saboda haka a nan ne za mu tsaya a hadisin da muka ɗauko. Insha Allahu za mu tashi a hadisi na 17 insha Allahu nan a cikin karatunmu na gaba. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan karatu ne daga muna kawo muku wannan karatuka ne daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Kano.
Ɗan Disha Gobirawa. Wassalamu alaikum warahmatullah.